Wa bayyanu, suka yi bayanin abin da suka ɓoye. Sai Allah ya ce fa ulaika atubu alaihim. Waɗannan ni mai karɓar tubansu ne, wa ana tawwabur rahim, sannan ni ne at-tawwab, mai yawan karɓar tuban bayi, ar-rahimu, mai jin kai, subhanahu wa ta'ala. Idan mun kalli wannan ayar, kamar yadda malaman tafsiri suke faɗa, suna magana ne asali akan Yahudawa da Nasarawa, domin Yahudawa da Nasarawa a cikin littafinsu akwai bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai bayanin addininsa, kai akwai bayanin sahabbansa. Ma'ana Allah madaukin sarki ya yi bayanin manzon Allah sallallahu alaihi cikin Attaura, irin halayyarsa, irin sifarsa, irin gaskiyarsa, irin amanar da zai zo da ita. Sannan Allah madaukin sarki ya yi bayanin kyawun addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, har ya yi yarjejeniya da annabawansu akan cewa idan annabin ƙarshen zamani ya zo, shine annabi Muhammad, za su ajiye Attaura da Injila su zo su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Yahuda da Nasarawa sai suka ɓoye wannan. Da haka da suka ɓoye wannan shine sai Allah ya ce innal ladina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda. Lalle waɗanda suka ɓoye abin da muka saukar, abin da muka saukar na hujja, na bayani mai hujja, na shirya, muka saukar a cikin littafinsu. Muna gane? Amma sun ɓoye ne min ba'adi ma bayyanahu lin-nasi fil kitab. Sun ɓoye ne bayan mun riga mun yi wa mutane bayani a cikin littafi. Su aikinsu kawai tunda sun sani su faɗa. Wannan shine abin da ake son dukkan wani malami ya yi. Duk wani malami bai da wani abu da zai faɗa na ra'ayinsa a addini. Abin da zai faɗa, qala Allahu, qala rasuluhu, qala sahaba. Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun ce, da wannan ake yin addini. Ba wani malami da ya yi wata aya kwaskwarima ko ya yi wani hadisi kwaskwarima. Muna gane? Ba wani malami da yake da damar faɗar abin da yake da ra'ayi sai abin da yake da ƙa'idoji na addini. To haka su Yahuda sun ɓoye bayan an yi mutane bayani a cikin littafi. An yi bayanin nan a cikin littafin Attaura, an yi bayanin nan a cikin littafin Injila, an yi bayanin nan a cikin sauran littafai da suka saukar. Amma saboda hassada da kiyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka ɓoye. To amma saboda sun aikata wannan laifi sai Allah ya ce ulaika yal'anuhumullah. Waɗannan su ne Allah yake la'anta, yake tsine ma albarka. Dan a larabcin yan ce al-la'nu ana nufin al-ibadu wa tardu anir rahma, shine a nesantar mutum, a kore shi daga rahamar Allah, ba zai samu ba. Sannan wa yal'anuhum la'inun, sannan masu tsinuwa suna la'anta irin wannan mutane. Malaman tafsiri sukan yi ƙoƙari su yi bayani na me ake nufi da ɓoye ilimi, kuma wani ilimi ne in ka ɓoye ya zama kayi laifi. Har ma waɗansu sukan kawo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke cikin Sunanu Abi Dawud da Sunanu Tirmidhi da Sunanu Ibn Majah, kuma hadisin yana cikin Musnad na Imam Ahmad, hadisin da aka rawaito ta hanyar sahabbai guda biyu, ɗaya Abu Huraira, sannan kuma sai Abdullahi ibn Amr ibn As ibn al-As. Wannan hadisi ne da Ahmad Shakir ya inganta shi, Sheikhul Albani a Sahihu Sunani Abi Dawud ya inganta shi, sai dai wasu daga cikin malamai suna cewa hadisin da'ifi ne. To amma duk da wannan, Imamu Al-Ghazali ya yi ƙoƙari ya gaya mana ilimin da ake magana a kansa a cikin littafinsa na Ihya Ulumuddin. Imamu Al-Ghazali yake cewa ai ilimi kala biyu ne: akwai ilimin shari'a, akwai ilimi kuma na rayuwa. Ilimin shari'a, akwai ilimin da yake fardu ainin, akwai ilimin da yake fardu kifaya. Ma'ana akwai ilimin da dole ne sai ka nemi saninsa. Kana sallah, dole ka san yadda ake sallah, dole ka san yadda ake tsarki. Kana so kai aure, dole ka san hukunce hukuncen sarki. Wannan ya zama wajibi a kanka, ba za ka yi aure da jahilci ba. Ka haifi ɗa, dole ka samu ilimin ya ake tarbiyyar yaro, kuma baka da shi dole ka je ka nema. Kana da iyaye, dole ka nemi ilimin yadda ake zama da iyaye. Wannan duk wata ibada ce take wajibi kuma a kanka. Sai ce akwai fardu kifaya. Akwai ilimi fardu kifaya.
Shine ilimin da in wani ya sani, dan wani bai sani ba, shikenan ya ɗauke masa. Misali yanzu ilimin yadda ake sallar gawa ba dole ba ne kowa a gari ya sani. In aka samu limami ɗaya, biyu, uku, malamai suka iya, wanda za su dinga wakiltar mutane wajen yi wa gawa sallah, shikenan. Kawai kuma mu abin da ake buƙata ku iya addu'o'in. Muna gane ha? Sana ilimi na rayuwa akwai wanda yake Mahmud, akwai wanda yake mazmum, akwai wanda yake mubah. Duk wanda Imam Ghazali yana ƙoƙarin raba mana wannan ne don mu fahimci inda zai kai mu. To da haka duk tambayar da za a yi ma sai zama wannan yana da buƙatar ta a matsayin larura ta addini, idan ka ɓoye kayi laifi. Misali, mutumin da ba musulmi ba ne yake so ya musulunta, yake so a bashi ilimin kalmar shahada da yadda zai bautata wa Allah. In ya zo ya tambaye ka, dole ka mai bayani. Wannan ba alfarma ka mai ba, dole ne ka mai bayani. Mutumin da musulmi ne amma bai iya sallah ba, ya zo ya tambaye ka, ka mai bayanin yadda zai yi sallah. Wannan wajibi ne ka mai bayanin yadda zai sallah. Muna gane? Amma yanzu wani ya zo yana so ya tambaye ka akan wani abu na mustahabbi wanda ba farilla ba, ba darura ba ne addini, to wannan mustahabbi ne ka gaya masa. In ka so ka gaya masa, ka so ka ƙyale shi. Haka Imamu Gazali zai nuna. Shi sa Al-Khattabi a cikin littafinsa na Ma'alimus Sunan shi ma yi bayanin cewa lalle duk wanda aka tambaye shi ilimi na addini cikin abin da ya zama wajibi mutane su yi aiki da shi, to wajibi ne musu bayani. Amma duk bayanin da za ka yi sai ka kiyaye ka'ida ta maganar Abdullahi dan Mas'ud da kuma maganar Sayyidina Ali, Allah ya kara musu yadda, kamar yadda zan yi bayani a gaba. Imam al-Khattabi ya yi ƙoƙari ya kawo ta magana daga Al-Fudayl ibn Iyad cewa an tambayi Al-Fudayl ibn Iyad faɗa da game da hadisin manzala sallama da ya ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, neman ilimi wajibi ne akan dukkan musulmi. Sai Al-Fudayl ibn Iyad ke cewa kullu amalin kana alayka fardan, duk wani ilimi da ya kasance wajibi ne akan ka, fa talabu ilmihi alayka fardun, da ka neman ilimin wannan abin da ya zama wajibi akan ka kai ma wajibi ne. Wajibi ne ka je ka tambaya. To in kuma ka tambayi wannan, shi wanda ya sani shi kuma haramun ne a ce bai gaya ba, shi ma wajibi ne ya gaya ba. Mun gane ko? Abin da ya zama wajibi kamar sanin haƙƙin matarka a kanka, san haƙƙin 'ya'yanka a kanka, haƙƙin iyayenka a kanka, yadda ake sallah, yadda ake azumi, in kana da kuɗi yadda ake zakka, in kana da kuɗi yaya ake aikin hajji. Duk wannan wajibi ne a kanka. Wasu sai kana da wato sai kana da dama ta kuɗi zaka, wasu kuma dama wajibi ne a kanka, ba sa buƙatar kuɗi. To kamar yadda wannan suka zama wajibi a kanka, to kuma wajibi ne ka san ilimin su. Kaddara zakka yanzu baka da hali, ilimin sanin zakka bai hau wajibi a kanka ba, amma ran da kuɗi ya samu ya kai nisabi, to wajibi ne ka san ilimin ta. To in ka tambayi wani ma bayanin wannan ilimin ya sani, shi kuma wajibi ne ya gyara. In ba haka ba ya ɓoye me? Ya ɓoye ilimi, kar ya faɗa cikin wannan aya. Muna gane? Wa ma lam yakun al-amalu bihi fardan, Al-Fudail ibn Iyad ce duk abin da bai zama wajibi ne kuma kai aiki da shi ba, falaysa talabu ilmihi fardun, neman sanin sa ba wajibi ba ne. Da haka idan ka tambayi wani dan bai gaya bai yi laifi ba. To duk abin da zaka faɗa na ilimi kamar kaidi da abu da magana guda biyu. Magana Abdullahi dan Mas'ud, Imam Al-Qurtubi ya kawo ta a cikin tafsirinsa, da Abdullahi dan Mas'ud yake cewa ma anta bi muhaddithin qauman hadithan la tablughuhu uquluhum illa kana li ba'dihim fitna. Matakar zaka ringa gaya mutane ilimin da kwakwalwarsu ba za ta ɗauka ba, to tabbas wannan abin da kake gaya musu sai ya fitine su a cikin addini. Addinin musulunci ana koyar da shi ne bitadarruj, a hankali, daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan. Amma shi sai na Ali, kamar yadda magana take cikin Bukhari, hadisi mai lamba ta 127 a Kitabul Ilm, yake cewa haddithun nasa bima ya'rifun, Aturiduna an yukadhibu Allah wa rasulahu? In za ku gaya mutane ilimin addini, ku gaya musu abin da kwakwalwarsu za ta iya ɗauka. Shin kuna son su ƙaryata Allah ne, su ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Dan kana faɗa abin da kwakwalwar mutum ba ɗauka ba, zai ce ma ai wannan malamin ƙarya yake, saboda ka faɗa abin da ilimin sa bai je ba. Muna gane ha? Shi yasa za ga yara yan bana bakwai wanda suka fara karatu yanzu, za ga suna ɗaukar sababbin matsaloli suna shigo da ita cikin al'umma. Ƙila wata matsala ka yi shekara 20, shekara 15 da karanta ta, shi kuma ya karanta a bana, to yau zai je ya ɗauko ta kawo ta cikin mutane, wai shi ga ƙwararre. Bayan wannan abin da yake karantawa ka fi shekara 20 da karanta shi, shi kuma yau ya karanta. Amma tare da haka shaidan yana ruɗarsa, yana ganin cewa shi ne ya sani, kai baka sani ba. Shi sa ake son mutumin da zai karantar da mutane zama yana da ƙoshin hankali, dan maimakon ya je ya haɗa mutane, kai ya je ya tarwatsa su. Muna gane ha? Kar ya je ya tarwatsa su, ya dinga gaya musu abubuwan da kwakwalwarsu ba za ta ɗauka ba. Shi sa aka rawaito a cikin Bukhari, a Abu Hurairah yana cewa, shi sa aka rawaito a cikin Bukhari, Abu Hurairah yana cewa: laula ayatu fi kitabillahi ta'ala ma haddathtu ahadan shay'a. Yace ba dan wata aya da ke cikin littafin Allah ba, ni ba wanda zan koya karatu ba, wanda zan gaya hadisi, sai ƙyale ilimi na je ina aiki da shi. Wannan ayar ita ce: innal ladina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas, har ya zo gurin ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Yace ba dan wannan ayar ba, kada ya zama yana daga cikin masu koyi ilimi, shi da ba zai karanta ba. Saboda a lokacin karantarwa tana zama fitina, mutane su tare a gabanka, in ba Allah ne shi yadda kai ba, sai ka ɗauka cewa ai ilimin ka ne ya sa, ko isar ka ce ta sa, ko damar ka ce ta sa. Dan adam ba zai fahimci cewa wannan abu daga Allah ba ne. Akwai wanda ya fi ka ilimi, ya fi ka jin tsoron Allah, ya fi ka tarin abin da zai faɗa, amma ba wanda ya je gabansa, saboda ba haka Allah ya so ba. Shi sa za ga wasu daga cikin magabata, in mutane suka yawa a gabansu, daina karantarwa suke. Yanzu kamar Abu Aliya, in mutane suka wuce uku, huɗu, biyar a gabansa, to yana jin tsoron kai ya riya, sai ya daina karantarwa. Akwai magabatan da ba sa son su ga mutane sun taru haka a gabansu. Idan wani ya taru a gabansu haka, za su daina karantarwa ne. Sun fi son mutane yan kaɗan wanda za su yi abinsu don Allah, ba don mutane ba. Shi sa a wani lokacin Allah ya tara ma mutane a gabanka, jarrabawa ce. Allah yana jarrabar ka ne ga zaka ji cewa ka isa ko baka isa ba, wanda kuma wannan ba isa ba ce, kadara ce ta Allah. Allah ne ya ga dama wani ya zo gaban ka ya zauna don ka koya mai karatu. Da Allah bai so ba, ba zai zo ba. Muna gane ha? To shi sa Abu Hurairah yake tsoron karantarwa. Shi isa yana daga cikin matsalar shahara. Idan ka shahara a fagen da'awa, mutane suna ziga ka, to zai wahala ka ringa komawa gurin malamai kana karatu. Dan ba ka san mutane su ganka ka je gurin wani malamin kana karatu, a ce wannan nan da muke zigawa, a shi ma wani ya fi shi. To ko ka je ko baka je ba, ya fi ka. Muna gane ha? Ko ka je gurinsa ko kar ka je, ya fi ka. Shi sa so da yawa mutanen da za a ga sun shahara, mafi yawa ba su ne suka fi karatu ba. Masu karatu suna nan a ɓoye a zaune. Muna ganewa? Shi sa shahara matsala ce. Shahara sai ta jefa ka a cikin wani irin yanayi, abin da baka kai ba ka ɗauka ka kai, abin da baka isa ba ka ɗauka ka isa. Shi sa duk mutumin da yake da hankali da tunani sai ya ringa bibiyar Allah cikin dare a cikin sujuda, yana roƙon Allah, Allah ya karɓi abin da ya yi, ya cire masa jiji da kai da takama da kai. Wannan shi ne ka'idar rayuwa. Imamun Nawawi yake cewa i'lam a cikin littafin al-Muhazzab, a sharhin Muhazzab al-Majmu' sharh al-Muhazzab. Abu Ishaq ash-Shirazi shi ya rubuta al-Muhazzab, wanda Abu Ishaq ash-Shirazi ya mutu a shekara ta 476 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin shekara 1000 kaɗan ne babu da mutuwar wannan bawan Allah. Da haka Imamu Nawawi sai zo ɗauki littafinsa zai mai sharhi, sai sa mai suna al-Majmu' sharhul Muhazzab, wanda shi Imamun Nawawi ya mutu a shekara ta 671. Kaga a cikin shekara 800 kaɗan ne babu. Amma sai ya yi sharhin zuwa mujalladi 9, tunda al-Majmu' yana da mujalladi 23.
Imam Nawawi yana da wani ɗalibi, ana nufin Ibn al-Attar, ya ce in mutuwa ta same ni, ka ci gaba da wannan sharhin da nake na al-Majmu. Amma Ibn al-Attar bai samu dama ba. Naka da bayansa sai wannan Taqiyuddin Aliyu ibn Abdul Kafi as-Subki sai zai ci gaba da sharhin wannan littafin. Shi kuma ya mutu a shekara ta 756, bai gama ba. Da haka ba ƙarasa wannan ba, a takmila na wannan littafin na al-Majmu' ba sai a shekara ta 1406, kaga wajen shekara 37, sai aka samu wani malami mu'asir, Muhammad Najib al-Muti'i, shi kuma sai ya ƙarasa. Muna ganewa? Haka aikin malamai yake. Shi san kaji an ce wannan littafin takmila ce, to ana nufin cewa wani malami ne ya fara rubutawa, sai wani ya zo ya ƙarasa. Mun gane ko? To a cikin wannan littafin Imamun Nawawi yake cewa i'lam, ka sani, anna ta'alima, cewa karan sanar da mutane ilimi, huwa al-aslu alladhi bihi qiwamud din, shine asalin abin da ke tsayar da addini, don kowa zai karanci addinin ya san shi. Wa bihi yu'manu imhaq al-ilm, in ana karantar da mutane, a nan ne al'umma za ta samu nutsuwar ilimi ba zai tafi ba. Kar manta da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha la yaqbidu al-ilma, inna Allah baya karɓe ilimi wato da gurin mutane kawai ya fisge shi. Innama yaqbidu al-ilma bi qabdi al-ulama, Allah yana ɗauke ilimi ne ta hanyar ɗauke malami. Sai ga duk malamin da aka ɗauke shi a guri, sai ga babu wanda yake aiki da ilimi a aikace kamar zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba taɓa samu har yau har gobe. Dan duk manyan sojojinmu, manyan SS, manyan police, manyan 'yan siyasa, manyan kaza, shi ya haska musu ya shigar da su. Ba dan haka ba da wannan abin da ake wa arewa da yanzu ya ninka sama da 100. Saboda shi bai rayu don ya tara abin duniya ba, bai rayu don ya tara wa 'ya'yansa ba, ya rayu ne don al'umma ta ci gaba. Malanta yake yi, hakikanin malanta irin wacce Annabi yake bayani. Amin. Dan haka karantar da mutane fa huwa ahammu umuri din, inji Imam An-Nawawi, shine mafi mahimmancin al'amarin addini. Wa a'zamul ibada, shine mafi girman ibada, sannan kuma shine mafi girman ibadar da ta zama wajibi, musamman na kifaya. Imam An-Nawawi ya kawo wannan ayar da muka karanta. Bayan ya kawo ta, sai ya kawo hadisin li yuballigi shahidul minkum al-ghaib. Ingantaccen hadisi ce duk wanda ya ji wannan ilimin to ya sanarwa wanda bai da shi. Duk wanda yana nan Annabi ya bayani, yayi ƙoƙari ya sanarwa wanda bai ji ba, shi ma da ya ji a gurin wani ya isarwa wanda bai ji ba. Muna ganewa? Sannan sai Imamun Nawawi a cikin littafin ne ya ce kun ga karantar da mutane da duk wani abu da zai taimaka akan wannan, malamai sun yi ijma'i akan cewa shi wajibi ne na kifaya, sannan wajibi ne da zai taimaka addini ya tsayu. To shine Allah madauki ya sarki wannan bayanin dan kan mu koye ilimin da muka sani. Kuma kar ka ɗauka sai ka zama wani shehin malami za ka karantar. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Bukhari ya ce ballighu anni walau aya. Ka isar da wannan saƙon idan ka sani ko aya ɗaya ne. Kai dai in za ka karantar, ka karantar iya abin da ka iya, kar kai kankan ba, kar kai kankan ba. Wani iya Akhdari zai iya karantarwa, amma sai ya tsallaka Ishmawi, ya tsallaka Risala, kaga wannan ganganci ne. Wani zai iya karantar da iya littafin Nawawi na Arba'un Nawawiya da Riyadu Salihina, amma tsaurin kai sai sa ya shiga Bukhari, Muslim, Tirmidhi da sauran littafai, kaga wannan ba daidai ba ne. Ma'ana ka tsaya iya nan. Wani iya inda zai iya karantawa da tajwidi a gane shine juzu'u amma. In ya shiga juzu'u tabara barna zai, to tsaya juzu'u amma. Dan wani ma bai haddace ko da iya izu ɗaya ma bai haddace ba. Muna gane? To shine Allah yake gargaɗin mutane akan ɓoye ilimi. Asali da Yahudawa da Nasarawa yake, amma kuma wannan sun ce al-ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Lafzin ya gama kowa da kowa. Kai ma kar ka ɓoye ilimi. In ka ɓoye ilimi zaka shiga cikin wanda Allah ta'ala yake la'anta, Allah ya tsare. Da aka ce ula'ika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun, waɗannan su ne Allah yake la'anta, kuma su ne masu la'anta suke la'anta su. To su waye masu la'anta? Wasu daga cikin malamai suka ce jawabul ardi wa baha'im, dukkan wanda yake takawa a ƙasa da dabbobi su ne suke tsine mutum.
Wasu daga cikin malamai suka ce kullu dabbatin wal jinnu wal ins, dukkan wata dabba in ka hada da aljanu da mutane su ne alla'inuna, su ne za su dinga tsine mutane. Ma'ana dabbobi gaba ɗaya suna tsine ma albarka, sannan aljanu gaba ɗaya suna tsine ma albarka, sannan kuma mutane gaba ɗayansu suna tsine ma albarka idan ka ɓoye ilimi. Wasu daga cikin malamai suka ce tal'anuhumul mala'ikatu wal mu'minun, a'a, abin da ake nufi mala'iku da muminai za su haɗu gaba ɗaya su tsine mai albarka. Amma su malamai suka ce kaga dukkan nan da aka faɗa duka za su haɗa kan tsine mutumin da yake ɓoye ilimi, wanda duk lokacin da suka tsina ma Allah zai karɓa ya ƙara nesantar da kai da rahamarsa, ya kore ka daga rahamarsa. Kaga ba za ka taɓa samun rahamar Ubangiji ba. To shi sa wajibi ne mu ilimi, kuma wajibi ne mu karantar da mutane ilimi. Ba mu da wani abu da yake riƙe kimar mu da darajar mu irin karantar da al'umma. Karantar da al'umma baka da wani abu da ya wuce wannan. Ka koyi ilimi ka koyar. Kar ka ji cewa wai kai yanzu ka fi ƙarfin ilimi. Har yanzu muna da malaman da muke zuwa gurin su mu koya, muna da malaman da ko ina nan a garin Ikara wani abin zan kira wani malamin mai tambaya, saboda kai ƙoƙarin ɗora mutane akan gaskiya. Shi sa duk ɗalibin da ya zama mai yawan tambaya za ga kullum iliminsa yana bunƙasa. Amma daga ran da ka ji cewa ka iya, to mutanen da suka iya suna kallon ka tsirara, dan sun san baka iya komai ba, ba abin da ka iya. Aiwa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Abin da ake so shine ka kaskantar da kai, ka koya a gurin waɗanda suka fi ka. In ka kaskantar da kanka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai ɗaga ka. Amma fitinar da ake samu, sai a samu yaro ya shiga ɗaki shi kaɗai ya karanta littafi, sai ya fito yana shaida cewa shi ya yi littafi, ya karanta littafi kaza. To wai koya ma? Ka kai matsayin ka karanta littafi da kanka gane ko ba kai ba? Shi sa sai ga malam mutum yana alfahari wai shi bai da malami. Daga lokacin da mutum ya ce ma bai da malami, daga lokacin yana ma shi ba ƙaramin jahili ba ne. Dan ba a yin karatu sai da malami, ba a yi sai da malami. Kuma in za ka kanka adalci, ka san abin da baka iya ba, to wannan abin da baka iya ba ka je ka koya a gurin wanda suka iya. Amma ba ka shiga ɗaki ka je ka dinga karanta kai kaɗai ba, kana fito kana yin barna da ka dama, kana yin musun da malamai ba su taɓa tattaunawa akan irin wannan manhajin naka ba. Da haka sai ka zo cikin al'umma ka haifar da fitina, ka haifar da bala'i. Allah ta'ala ya tsare. Allah ya ce illal ladina tabu, waɗanda ba za Allah ba zai la'anta ba, masu la'anta ba za su la'ance su ba, su ne sai dai waɗanda suka tuba. Ka gano ka yi kuskure ka tuba, wa aslahu, sannan suka gyara ayyukansu. Muna ganewa? Wa bayyanu, sannan suka yi bayanin abin da suka ɓoye. Malam ya ce raja'u amma kanu fihi, suka dawo daga abin da suke yi na ɓoye ilimi. Wa aslahu a'malahum, suka gyara ayyukansu. Wa bayyanu lin-nas ma kanu yaktumuna, sannan suka bayyana mutane abin da da sun kasance suna ɓoyewa. Sai Allah ya ce fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim, wa ana tawwabur rahim. Waɗannan su ne nake karɓar tubansu, kuma dama ni mai yawan karɓar tuba ne.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين إلا الذين تابوا.
Khalidina fiha.
خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Na ma'anar Allah maɗauki sarki bayan ya mana bayanin wanda suke ɓoye ilimi amma suka tuba bayan sun gano gaskiya, waɗannan Allah zai karɓi tubansu. Amma da ƙarshe sai Allah yake mana bayanin waɗanda ba su tuba ba, sun ci gaba akan wannan mummunan aikin har suka tuba, har suka rasu kai, afwan, suna ta yin wannan mummunan aikin. Shine Allah ya ce innal ladina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, wa matu wa hum kuffar, suka mutu alhali suna kafiran nan. Muna gane ha? Sai Allah ya ce ula'ika alaihim la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Waɗannan la'antar Allah ta tabbata a gare su, la'antar mala'iku ta tabbata a gare su, wanda suka mutu suna wannan ɓoye gaskiya.
To ga abin da yake biyo musu shine la'antar Allah da mala'iku da mutane. Allah ya ce khalidina fiha, za su dawwama a cikinta. Muna gane ha? La yukhaffafu anhum al'adab, sannan ba za a sauƙaƙa musu azaba a cikin wannan wutar ba, a cikin wannan tsinuwa ta Allah a cikin wuta. Wala hum yunzarun, sannan ba za a saurara musu ba. Malam ya ce da aka ce khalidina fiha, ma'ana za su dawwama fil la'nati tabi'a lahum ila yawmil qiyama, cikin la'anta da za ta bi su har zuwa ranar alkiyama. Thumma al musahabati lahum fi nari jahannama allati la yukhaffafu anhum al'adab fiha, sannan wannan la'anta tun daga duniya za ta bi su har lahira, daga lahira har cikin wutar jahannama, sannan ba za a sauƙaƙa musu azaba ba. La yunqasu amma hum fihi, ba za a rage musu daga abin da suke ba. Wala hum yunzarun, sannan kuma ba za a saurara musu ba. Ai la yughayyaru anhum sa'atan wahida, ba za a canja musu daga azaba zuwa sauƙi ba ko da da awa ɗaya. Muna gane ya ce ma'anar wala hum yunzarun wala yaftu, ba za a yanke wannan azabar ba, bal huwa mutawasilun da'im, zai ta tafiya ne tare da su har abada. Malam ya ce fa na'udhu billahi min dhalik, muna neman tsarin Allah daga wannan. To kaga wannan shine hadarin ɓoye ilimi, shine hadarin ɓoye ilimi. Muna gane ha? Shi isa Allah sai da ya riƙe alƙawarin banu Isra'il cewa la tubayyinunnahu lin-nas, za ku yi mutane bayanin addini gaskiya da gaskiya, wala taktumuna, ba za ku ɓoye shi ba. Muna gane ha? Shi yasa dukkan malamin da malamai suka ce da Allah ya ce wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, kada ku sai da ayoyina da ɗan abin duniya kankane. Suka ce dukkan malamin da za a bashi wani abu ya ɓoye gaskiya, to wannan malamin ya ɓoye ilimi kuma ya sai da ayar Allah, ya sai. Shi isa wajen magana gaskiya in za ka yi bayani, kar ka yi tunanin kana son ka farantawa ne ko ka bakantawa ne. A'a, faɗi abin da yake shine gaskiya. Ya rage na wanda zai ji haushinka ya ji haushinka, ya rage na wanda zai ji daɗi ya ji daɗi. Kai dai ka tabbatar da cewa ba ka faɗa ba ne don ka ba wani haushi, kai dai ka faɗa don kansa mai laifin shi kansa ya gyara ya gane ya yi kuskure. Kuma wannan hatta gwamnatoci da muke da shi, malamai sai sun ringa gaya musu gaskiya ta hanyar da ta dace. Duk abin da ba daidai ba ne sai an yi bayani. Yanzu kalli abin da malamai suka yi a 2015, ba mumbarin da ba a hau ba aka zagi gwamnati aka ce a zaɓuwa ne, ba mumbarin da ba a hau sai daidai. Yanzu har yanzu wannan halin muna ciki. In kashe-kashe ne a wancan lokacin, yanzu ana kashe-kashe. In tsadar abubuwa ne, yanzu akwai tsadar abubuwa. In so ake a ruguza arewa a wancan lokacin, yanzu ma ana ruguza arewa. To me yasa malamai ba za su fito su yi bayani irin bayanin da suka yi a 2015 ba? Me yasa? Daga cikin malaman nan akwai malaman da har alkunuti suka ringa yi wa waɗansu jam'iyyu. An samu wanda ya ce Allahumma alaika bi PDP, Allahumma alaika bi PDP, sai ya ce wasa'il jam'iyyat al-kafira, cewa Allah ka kama PDP da sauran jam'iyyun, wato kafiran jam'iyyu. Mana duk sauran jam'iyyun da yake gani da PDP da sauran duka kafirai ne, amma wacce yake ciki ita ko musulma ce. Dole mutane su sa zargi a kanka, dole ne wannan. Mutane suna da munafunci, ba sa son su faɗi gaskiya. Dole mutane su sa zargi a kanka, domin da kayi ne saboda kayi ne a da saboda bala'in da al'umma take ciki na kashe-kashe, ana kashe musulmi a Jos, ana kashe su a Enugu, ana kashe su a ina ne, shi sa ka yi. To yanzu ana kashe su a Katsina, a Zamfara, a Kebbi, ana kashe su a Sokoto, ana kashe su a Kaduna, amma har yanzu baka yi bayani ba. In a wancan lokacin shugaban ƙasa ake so kaɗai sani, sai a rubuta mai takarda, sai a bi ta hanyar da zai samu a bashi don ya gyara. Amma kan mumbari aka hau aka yi bayani, amma yanzu an kyawo kan mumbari ai bayani. Wani hujja ce a addini ta bayar da dama a wancan lokacin ka yi, kuma wannan hujjar kuma ta zo ta hana ka a wannan lokacin kada ka yi?
Ya kamata a yi wannan tunanin. Malamai da yawa sun yi irin wannan abubuwan. Shi sa kullum muke cewa shugabanni a gaya musu gaskiya kuma a yi musu addu'a. Saboda duk mulkin da babu Allah a ciki, in Allah ya zare hannunsa a mulki, da za ku canja shugabanni 100, wallahi ba za su iya yin komai ba. Wannan ma in kuka canja shi kuka kawo wani ba tare da neman taimakon Allah ba, shi ma wanda za ku kawo din ba zai iya ba. Dan wanda zai iya shine Allah. Kaga akwai buƙatar a kaskantar da kai. A wancan lokacin an yi wa Allah izgili. In ka ce a roƙi Allah alkhairi, sai a ce ɗan kaza ne. Mu roƙi Allah ya zaba mana alkhairi, sai a ce ɗan kaza ne. To ku da kuka haɗa ɗin, ku da ba ɗan kaza ba, kun zaɓo wanda kuke gani shine daidai, ba wanda Allah yake gani daidai ba. In halin ya canja kun sani, in ma bai canja ba kun sani. Shi sa wallahi ba za mu taɓa fita ba sai mun koma ga Allah. Wannan halin da kuke gani ba za a taɓa fita ba sai an koma ga Allah. Hatsarin abin da ke ciki, bari na gaya muku. Yanzu ka je bandit ɗin nan, kana kallon social media, irin bayanan da suke yi, tunzura su ake. Mutum ne an tare yan uwansa, an kashe, an yanka, an ƙwace musu shanu, shi kuma ya an bashi bindiga a hannunsa. Dan Allah ba zai rama ba? In gaskiya ne sulhu ake so da su, a daina kashe musu yan uwa, a zauna a yi sulhu da su, a ƙwace makaman da ke hannunsu, kowa ya zama ba makami a hannunsa, sai a ci gaba da rayuwa. Ba haka ba ne? Amma sai sun yadda za a yi sulhu, sai ku je ku kashe wani nasu. Suna faɗa a social media. Ko da suna ga wani ana ce mai Turji, wannan Turji din, amma ba Turji man tasha ba. Yana bayanin cewa mutanensu masara kwano ɗaya in suka je su yi a kama da ita, sai a kama su a kashe, wai a ce Turji za su kaiwa, bayan su kuma ci za su. In sun je sun siyo magi, sun siyo wani abu, za su je gida su yi amfani da shi, sai a ce a Turji za a ba, sai a kashe su. Kuma dan Allah gwamnati ba san inda Turji take ba, yake ba? Ba ta sani ba inda Turji yake? Ya gagare su su je gurin. Kuma da kansa yake da ake ce muku wai an yi bombing din yan ta'adda a waje kaza, an yi bombing din ta'adda, ya ce wallahi ba mu ba ne, mutanen gari kawai ake samu a zo a ce wai su ne. Duba halin da muke ciki. Dole malamai yanzu su fito su yi bayanin gaskiya. Ba an ce ka zagi gwamnati ko ka wulaƙanta ta ba, a'a. In kana da halin da zaka je ga ka ga su, je ka gaya musu gaskiya. In musiba ka fito ka mutane bayanin, ka gaya musu gaskiya sun ki, kaga daga nan ka fita. Amma abu sai ci gaba yake, sai ci gaba yake. Wai sai ka zo dan kare mana hankali ka ce kana samun shugaban kasa, kai da shi ka mai bayani. To da kake mai bayani kai da shi, menene ya canja? Akwai abin da ya canja? To muna buƙatar kamar yadda kake ganin yi mai nasiha a sirri ka ɗauka, mun yadda duk wanda zai mai nasiha a sirri ya masa nasiha a sirri, wannan abu ne mai kyau. Amma in bai ɗauka ya yi aiki da shi ba, mu ma muna da haƙƙi akan ka, ka fito ka barrantar da kanka akan haka. Ka barrantar da kanka cewa na yi mai bayani, na yi mai bayani, amma ba a canja ba. In kana cikin gwamnati ka ce to saboda ana kashe mutane na haƙura. In baka cikin gwamnati muka daina raɓar gwamnatin saboda ana kashe mutane. Wannan sai mu yadda da kai. Amma ka ja baki ka yi shiru, sai dai mu ganka ka canja gida, ka canja mota, ka ƙara aure, ka sa riga masu yawa. A ina kake samu? Kuma sai ka zo ka ce mana baka tare da su. Me za ka gaya mana? Ai ka ce mana baka tare da su, ka san ba za mu yadda ba. Allah ta'ala ya shirya da mu. Sai Allah afwan, sai mas'ala guda ɗaya da al-Imam Ibn Kathir ya tattauna. Malamai suka ce bai halatta ba. Wanda ya halatta shine duk wanda Qur'ani ya zo da cewa wani la'ananne ne kuma ya mutu, in ka la'ance shi baka yi laifi ba. Amma kafiri ka la'ance shi a matsayinsa na mu'ayyan, kar kai wannan, saboda hadisin Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana la'antar waɗansu mutane da sunan su, sai Allah ya saukar da aya ya ce laysa laka min al-amri shay'un, al'amarin ba a hannun yake ba, ko ya musu azaba ko ya karɓi tubansu, dai azzalumai ne su. Ma'ana Allah ya hana shi. Da haka ba za ka zo ka samu wani kafiri ka ringa la'antarsa shi shi kadai ba. Muna gane? Amma in ya mutu yana kafirci, wannan babu laifi ka la'ance shi. In Qur'ani ya zo da cewa la'ananne ne, wannan babu laifi ka la'ance shi. To shin ya halatta a la'anci musulmi fasiki saboda yana shan giya ko yana zina ko yana luwaɗi? Saboda wannan aikin ka ce wane Allah ya tsine masa albarka? To wannan ba bai halatta ba, sai dai ka roƙa mai shiriya. Saboda me? Saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wani bawan Allah da ake kiransa Abdullahi, ana mai laƙabi da Himar.
Mutum ne mai yawan shan giya. Aka kawo shi gurin manzon sallama a mai haddi, ya ƙara komawa ya sha, a mai haddi, ya ƙara komawa ya sha, a mai haddi. Kawai sai wani mutum daga cikin musulmai sai ce la'anatullahi ma akthara ma yu'ta bi. Ce kai, wannan Abdullahi, Allah Allah ka tsine masa saboda yawan shan giyar da yake. Manzo Allah sai ya ji, fakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tal'anu, kada ka tsine masa mana, fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu, domin yana son Allah, yana son manzon Allah. Duk da yana shan giya, a zuciyarsa yana son Allah, yana son manzon Allah. Ashe duk musulmin da yake son Allah, yake son manzon Allah, dan yana yin wani laifi ba za ka tsine mai albarka ba. Abin da za ka mai, ka mai addu'a, ka mai nasiha, ka rufa mai asiri, dan wata Allah na iya shirye sa. Domin shirya ba a hannunka take ba. Amma wani in ya ga baya laifi, kai kada ya ringa tsine ma albarka kenan. Shi sa in ka sami yan shaye-shaye, duk mutumin da yake kula su, yake mutunta su, da ƙarshe za ga kunyarsa suke ji. Amma duk mutumin da yake tsine musu, yana zage su, da ƙarshe sun mai da shi abokin adawarsu. To abin da ya kamata ka shine ka gode wa Allah da baka laifi, su kuma ka roƙa musu shari'a mana, Allah maɗauki sarki ya tsare su daga wannan laifi. Hatta shugabanninmu da kake gani, la'alla kai da ka je gurin ba a san ba dakalar da za ka yi ba. Abin da ya kamata shine ka ringa roƙa musu shari'a, kana gaya musu gaskiya, kana roƙa musu shari'a, kana gaya musu gaskiya. Domin shugabanninmu da kake gani, wallahi waɗansu suna da jin kai, waɗansu suna da tausayi, waɗansu suna son ai gaskiya, an fi ƙarfinsu ne. Amma tabbas waɗansu daga cikin su ba su da tausayi, marasa tausayi ma har faɗa suke ce ai su ba su da tausayi. Kaga duk shugaban da ya ce baya tausayi, eh mana, za ka samu shugaba ya ce ai ni ina da imani amma ba ni da tausayi. Ko ba za a samu ba? To kaga duk shugaban da ya ce yana da imani bai da tausayi, to tausaya masa ya kamata ka yi. Domin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man la yarham la yurham. Duk wanda bai da tausayi, shi ma Allah ba zai ji tausayinsa ba. Duk wanda bai da tausayi, Allah ba zai ji tausayinsa ba. To kaga wannan shugaban in dai ya faɗi maganar nan ne a cikin rashin sani, to kamata ya tuba, dan in ya mutu haka shi ma Allah ba zai tausaya masa ba. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo gurin sa, sai Annabi sallama ya ga Annabi sallama yana wa yara wasa. Sai ce da yana sumbata yara, yana musu wasa. Sai ce ya ma'aikin Allah, ai ina da 'ya'ya 10, ban taɓa sumbatar ko ɗaya daga cikin su ko in tausaya masa ba. Ma'ana ya tausaya masa, ya mai sumbata abar da za a yi wa iyalinka, takurawar da kai wa iyalan wasu ita ce irin takurawar da za a yi wa iyalinka. Allah ta'ala ya shirya da mu. Sai Allah ya ce wa ilahukum ilahun wahid.
وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Inna fi khalqi samawati wal ardi.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح والسحاب
Wa batha fiha min kulli dabba wa batha fiha min kulli dabba.
وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض
Na'am.
لآيات لقوم يعقلون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ilahukum ilahun wahid. Abun bautarku shine abun bauta ƙwaya ɗaya. La ilaha illahu. Babu abun bauta bisa cancanta sai shi. Ar-rahmanur rahim shine Ubangiji mai rahma. Ar-rahim shine ubangijin da ke sadar da rahmarsa zuwa ga bayansa. Mana wannan tana mana tafsirin kalmar la ilaha illallah.
Ma'ana abun bautar ku abun bauta ne ƙwaya ɗaya, shine Allah da yake a sama. Dan al-ilahu shine al-ma'budu. Muna gane? Al-ilahu shine al-ma'budu. Dan haka abun bautar ku ƙwaya ɗaya shine Allah. Malam ya ce yukhbiru ta'ala an tafarrudihi bil ilahiyya. Allah na ba mu labari wajen kaɗaitakarsa da ilahiyya da cancantar bauta. Wa innahu la sharika lahu wa la adila la. Ba wanda yake abokin tarayya da Allah, ba wanda yake daidai da Allah. Bal huwa Allahu al-wahid al-ahad al-fard as-samad. Allah shine al-wahid guda ɗaya, al-ahad nan ma guda ɗaya amma wanda ba shi da na biyu. Dan in ka ce al-wahid zaka ce al-thani, zaka ce al-thalis, haka ne ko baka ba? Amma in ka ce al-ahad ba, ina biyun al-ahad? Babu. Dan Allah na ma shi kaɗai ne, babu wani sai shi. Al-fardu shine ƙwaya ɗaya, as-samadu shine wanda dukkan bayi suke komawa gare shi da bukatunsu, kuma duka ya biya musu, kuma arzikinsu bai ragu ba. Sai Allah alladhi la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim, shine da Allah wanda babu abin bautata bisa cancanta sai shi, ar-rahmanu wanda ya siffantu da rahama, ar-rahimu wanda yake bayin sa rahama. Muna ganewa? To shi yana kawar da dare da wuni, ya kawar da wuni da rana, kuma yana sa su wannan aikin da gaggawa su taɓa mai gardama ba. Muna ganewa? Sannan ya ce da ya ce waqtilafil laili wan nahar, haka a cikin sassaɓawar dare da rana, wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u nas. Sannan a cikin al'amarin jirgin ruwa wanda yake tafiya akan ruwa da abin da zai amfani mutane, sai jirgi ɗaya ya ɗauko abin da tirela 100 ba lallai ba ne ta iya ɗauka, kuma yana kan ruwa ya wata 3, wata 4, wata 5 yana tafiya a cikin ruwa, zuwansa da dawowarsa. Ba san cewa akwai dukkan abu mai nauyi in ya je cikin ruwa limewa yake, amma jirgi zai je ya ɗebo kaya na tirela 100, tirela 100 kaza, amma ya zo ya hau kan ruwa, ga nauyin jirgin, ga nauyin kayan da ya ɗauko, amma jirgin ba zai lime ba. Ba gane cewa akwai wanda ya wannan shine Allah. Wa ma anzala Allahu minas sama'i min ma'in. A cikin ruwa da Allah yake saukarwa daga sama, bayan ya saukar da wannan ruwan, fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, sai ga Allah ya rayar da ƙasa bayan ta mutu, ma'ana bayan gona ta bushe. Da za ka je wata ɗaya biyu da suka wuce, ka je kai shuka a gonarka, kai ma ka san kayi asara, dan ba za ta fito ba, kowa ya san a bushe take, kaga ta mutu kenan. Amma Allah yana saukar da ruwa daga sama, sai kaga ta rayu, kaga komai yayi kore shar shar shar. Daga haka a hankali a hankali har ku samu abinci a ciki. Kaga ake nan fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha. To bayan wannan yana daga cikin aikin Allah, wa batha fiha min kulli dabba. Sannan Allah shine ya watsa a bayan ƙasa dukkan wani abu da yake takawa a bayan ƙasa shine dabba. Akwai mai tafiya da kafa huɗu, akwai mai tafiya da kafa biyu, akwai wasu ke jan ciki. Haka Allah ya faɗe cikin suratul Nur. To dabbobin da Allah ya watsa ɗan adam ne, wannan dabbobin da ake iya ci ne ko wanda ba iya ci, masu cutarwa ne ko ba wanda suke cutarwa, duk Allah ya watsa su a bayan ƙasa ne saboda wata hikima. Wata tasrifin riyah, da kuma jujjuyawar iska. Wataran kaga iska ta taso ta kudu, wataran ta taso ta arewa, wataran ta gabas, wataran ta yamma. Duk Ubangiji ne yake ganin dama ya tayar da su haka. Wata idan ta zo ka ji ta da tsananin zafi, wata idan ta zo ka ji ta da tsananin sanyi, wata idan ta zo bushara take yi domin ruwa ne zai sauka, wata ta koro gajimare, wata ta tara shi a waje guda, wata kuma ta sa shi ya zubo da ruwa zuwa ƙasa. Amma wata idan ka ganta kuma kaga azaba. Wata iskar ta zo da guguwa, wata ta zo da tashin hankali. Shine wata sirifin riyah. Allah ne yake sarrafa iska don ya nuna ba shine Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce was-sahabil musakhkhari bayna as-sama'i wal ard. Haka a cikin girgije wanda ke tsakanin sama da ƙasa. Abinda zai burge, zai baka mamaki da girgije shine in kawo jirgin sama, za ka yi saman da girgije ne kawai a tsakiya, kai kana can sama ka wuce girgije, shi kuma yana ƙasan ka amma bai faɗo ƙasa ba, kuma babu wata igiya da ta riƙe shi, ba wani tirke da ya riƙe shi.
Haka Allah ya yi shi, ya tara shi a gurin, ya ajiye shi a gurin saboda hikimar Allah. Na'am.
فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku mutane, ku bautata wa Ubangiji wanda ya halicce ku. Shi kaɗai ya halicce ku, dan haka shi ya kamata ku bautata masa. Ba ga mahaifinka ba, tunda shi kaɗai ya haife ka, ka fi jin maganarsa akan uban kowa. Kawai haihuwar ka yi. To shi kuma Allah a cikin ubangije shi ya halicce ka, kaga ya kamata ka san cewa babu abin bautata bisa cancanta sai shi subhanahu wa ta'ala. Sai ce to ku bautata mu, ku bautata wanda ya halicce ku, wanda ya halicci waɗanda suka zo kafin ku, don ku samu tsoron Allah. Sai Allah zai amfani da rububiyya dan ya kai mu uluhiyya. Sai ya ce alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha. Shine Allah wanda ya shimfiɗa muku wannan ƙasa. Da Allah ya ta ƙasa mai kaya, da duk kuɗin nan ba za ku zauna ba. Dan mutum ya zauna tsirewa zai yi. Amma sai Allah ya daidaita ta, yi label da ita. Ka zauna a gidan ka kwanta lafiya, ka zauna a majalisi, ka taka a ko ina ka ji daɗi. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an, shine ya gina ma sama ba ko sisi. Yanzu ka binciki nawa aka kashe wajen ai saman masallacin nan kawai. To amma shi Allah duniya ya rufe. Shine was samaa bina'an. Kuma Allah ya gina wannan saman bi ghairi amadin tarawnaha, babu wannan ɗan ginin da aka yi na masallacin nan. Kalli dirkokin da aka samu, sun ɗauka wannan ado ne? Ba ado ba ne, dan ya ƙarfafa saman ne. A jiki ma sai ka samu bim bim haka, gefe akwai bim a haka, dan in ba haka ba ɗakin zai iya riftawa. Amma shi Allah babu wannan a cikin nasa. Shine wa sama'a bina'a. Sannan wannan saman, ku saman ku in kun gina taku saman ba ku so ruwa ya zubo ciki, dan zubowar ruwa a cikin ta shine alamar ba ta yi ba. Amma shi ta samansa kuma wa anzala minas sama'i ma'a. Daga nan Allah yake saukar da ruwa. Shi saman Allah tana ruwa, kuma ruwanta in ce ba zai taɓa huda saman ba. Allah ne ya san yadda yake kayansa. Wa anzala minas sama'i ma'an. Kuma ruwan nan Allah ba ya yi shi ba ne dan ya lalata shi. Kai ne kake buƙatar ka lalata ruwa a gidanka, kai hanyar da ruwa zai fita. A shi Allah nasa ruwan ruwa ne na rayar da dukkan halittu. Wa ja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Dan da halitta Allah tana da alaka da ruwa. Shi sa Allah yake sauko muku. Kuma na tabbatar da ruwan nan da iska, da a ce sai da su ake, da yanzu mun daina ganin su, da yanzu mun daina. Allah ya ce saukar da ruwa daga sama. Me yasa? Wannan ruwan fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum, sai ya fitar muku da kayan marmari. Allah na so yana muku cewa zai fitar muku da kayan abinci da za ku ci, na daga shinkafa, masara, gero, dawa, alkama, duk wani nau'i na abinci Allah zai fitar muku da shi. Amma saboda Allah shi karimi ne, sai kuma Allah ya ƙara muku da kayan marmari ya zama nafila. To bayan Allah ya ma wannan, shi kaɗai ma wannan, amma sai Allah ya ce ma fala taj'alu lillahi andada, kar ku sanya wa Allah kishiya wajen bautatawa. Dan Allah wanda ya ma wannan, in ka je ka bautata wani da shi, ka mai adalci, ka mai wafa'i, ka mai karamci. To da haka Allah shi kaɗai ya cancanci a bautata masa. Shi yasa ya gaya mana wannan ayoyin, dan a baya ya gaya mana shi ne kaɗai abin bauta. To amma a matsayinsa na abin bauta, ba wai ƙwace yayi ba, ba cin zali ba ne. Ga irin abubuwan da ya yi ma don jin daɗin rayuwarka. Kuma kana so ƙara samun waɗansu. Na ƙarshe shine abin da muka yi jiya, wanda kwamitin neman taimakon marayu suka ce a faɗa, kuma na faɗa. To wanda yake da hali zai iya taimaka musu. Bayan agaji nan da roba ku taimaka musu. Wanda ko bai da hali, ga ƙofa nan a buɗe, ya tafi jiya ga abin hannunsa, a abin hawansa, ya tafi gida. Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓi azumin mu, ya sa aljanna makoman mu, ya ba mu dama haɗuwa gobe. Assalamu alaikum wa rahmatullah.